To kun ji, sai ashe hadiya ce ya bani ta cewa ya ji daɗi, ya ɗau aiki, ya jarraba, ya ga yayi. Kun ji dai, kaya ne suka saya, da suka tura kuɗi sai mai wanda zai ba su kayan sai ya ba su wani kaso a kayan, ya riƙe kason. Sama da wata 3 ya ƙi ya ba su, har ya yi zuciya cewar ya ma fita a sabgar kayan. Kawai sai ya ci karo da bidiyon da zan sa muku yanzu na aikin. Sai ya ci karo da shi, sai ya ce to bari ya ɗauka yayi. Kwana ɗaya, biyu, uku yana yi. Kawai sai ɗan dakonsu na garin, ina ga ko Legas ne, ɗan dakonsu na can sai. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. To kamar yadda idan muka ba da aiki, muka sami wanda suka jarraba, wani lokaci mukan fito mu faɗi irin abin da suka gani na wato alkhairi a cikin wannan aiki da abin da suka gani na mamakansa. Duk ayyukan da ake badawa ayyuka ne wanda suke ingantattu, kuma alhamdulillah, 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 ba mu ba da aiki mu tauye wani abu. In ka ga mun man wani abu ban faɗe shi ba kuma cikamakin aiki ne, to ka tabbatar mantawa muka yi. Wallahi mantawa muka yi, amma duk aikin da muka fito, ba wani aiki da muke fitowa da niyyar mu ba da shi, wato ka dawo ka rage wani abu don ka kirawo mu daga baya mu zo mu ƙulla wani abu, sam sam sam. Amma dai ku shaida ne, tunda samun nawa ma ya yake a waya, in so nake in ta wani tara mutane da waya. To masu nema dan a waya idan sun san irin protocol ɗin da muke da shi na waya, wanda kusan awa 1 ne kawai a rana ake samu, ko in ce awa 5 a sati. Saboda zaruffa da suka yi min yawa, nan gaba za mu ƙara insha Allah. To shi wannan bawan Allah, ran nan na tashi sai na ga alert a cikin account ɗinmu na tallafin Ramadan. Na ga 10,000 ta shigo. Ba da wanda muka yi magana, ba wanda na ba account. To tunda na ga na tallafin Ramadan ne, na ga a cikin, to na san to lallai ɗaya daga cikin mabiyan wannan channel namu ne da kuma YouTube ɗinmu da channel. Sai na jira in ji bayani. So can sai na ga saƙo na wannan. To bari ku ji saƙon da ya gani, aikin da ya yi ya jarraba. Bari ku ji saƙon nashi.
Malam, barka da dare, lafiya ya gida. Wallahi malam, wani ne muka sayi kaya a wajen sa a Lagos tun wajen bayan ƙaramar sallah kaɗan watan 4 muke ta bi, sai ya ba mu wani ɓangaren kayan ya riƙe mana wani. Tun tuni muke ta bibiya sai ya ba mu kayan nan, ya ba mu kayan nan, wallahi ya kiya mana. Har dai da ƙarshe kwanan nan na yi zuciya kawai na ce masa ba zan ƙara masa magana kayan nan ba. Kawai sai na tuna akwai wani aiki da kuka taɓa bayarwa na akalla 12,000. Kawai sai na ɗauko shi sai na fara jarabawa. Wallahi malam, cikin ikon Allah jiya na yi, yau na yi, wallahi ina yi a yau. Kawai sai na ga mai ɗan dakon mu na can da ke tattara mana kaya. Kawai ya turo min hoton kayan, ya ce gashi mutumin nan fa da kanshi ya kira shi, kawai ya bashi ragowar kayan nan. Ya ce gashi ya zo ya kai min tasha. Wallahi na ji daɗi sosai malam. In jarraba aiki ne, aiki wani. Wallahi wajen wata 3 kenan zuwa wata 4. Na yi, na yi ya ba da kayan lafiya, amma wallahi malam na fara jarraba aiki na kwana 2. Allah ya biya buƙata ga sa har ma ya fito min da shi.
To kun ji, sai ashe hadiya ce ya bani ta cewa ya ji daɗi, ya ɗau aiki, ya jarraba, ya ga yayi. Kun ji dai, kaya ne suka saya, da suka tura kuɗi sai mai wanda zai ba su kayan sai ya ba su wani kaso a kayan, ya riƙe kason. Sama da wata 3 ya ƙi ya ba su, har ya yi zuciya cewar ya ma fita a sabgar kayan. Kawai sai ya ci karo da bidiyon da zan sa muku yanzu na aikin. Sai ya ci karo da shi, sai ya ce to bari ya ɗauka yayi. Kwana ɗaya, biyu, uku yana yi. Kawai sai ɗan dakonsu na garin, ina ga ko Legas ne, ɗan dakonsu na can sai turo masa cewar kayan nan nasu ga su an kawo fa gaba ɗaya. Mai abin da kansa ya masa waya, shi wanda da ya riƙe kayan ya ƙi ba, da kansa ya masa waya ko jiya ya ce masa ya zo ga kayan su wane, ya zo ya ɗauka. Ga su an ɗauko, ya kira shi yake gaya masa. Kwana 3 da fara aikin, kuma ina ga kwana 12 ake aiki, amma dai yanzu ga bidiyon.
Za mu sa muku sai ku saurara ku ji irin yadda al'amarin ya kasance. So Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu.
A sirrin ya ƙaharu, ya ƙaharu 12,000 domin wanda ya riƙe maka kuɗinka da zalunci. Ma'ana yana da yadda zai biya ka kuma ya ƙi ya biya ka, yana ta ja maka rai. To ka zo ka tumfare shi da ya ƙaharu, ya ƙaharu 12,000, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala Allah zai sa ya baka kuɗinka. Ƴan uwana almajirai kuma ku yi haƙuri da na fito da wannan sirrin, ni ma ban san dalili ba, haka kurum na ji cewa ya kamata a ba da shi ɗin. To Allah ya yafe mana. Shi wani mutumin azzalumi ne, ya karɓi kuɗi rimi-rimi kuma yana da yadda zai biya ya ƙi ya biya. To don haka zo ka biyo mu wannan bidiyon ka ji yadda za ka gudanar da aikin insha Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadithi cewa matsalul ghani zulmun yuhillu irdahu aw kama qala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taurin bashin mawadaci zalunci ne, ya halatta a ci mutuncinsa. Ma'ana ya halatta ka kama shi ka kai shi gurin hukuma. Tunda ya halatta kai wannan, ai kam ya halatta ka buga aikin ƙahariya, ka addu'a Allah ya hana shi sakat sai ya biya maka bashi. Mun babi aula kenan. Kuma na dubi hadithin faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam, unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka azzalimi da kuma wanda aka zalunta. Suka ce ah to ya Rasulullah alaihi wasallam, wannan dai wanda aka zalunta dama mun sani ya kamata a taimaka masa, to shi kuma mai zalunci ya za a mu taimake shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka hana shi yayi zalunci. To da haka kamar wannan shine dalilin fito da wannan aikin, domin idan aka yi aikin ya biya ko da daɗin rai ko ba a daɗin rai ba, ai dai an taimake shi, domin an raba shi da haƙƙin da in ba a yafe mai ba idan ya je kiyama sai ya biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewar shahidi ɗan aljanna ne wanda aka kashe shi a wajen yaƙi yana yi don ɗaukaka addinin Allah, yana mai gabata ba mai juya baya ba. Ya faɗi haka, har ya faɗa haka amsa ya ba wa mai tambaya, sai ya kirawo shi ya ce masa sai dai bashi, sai dai bashi. Ya ce Jibrilu ya gaya min yanzu in ana bin sa bashi ko shahidi ne to sai an sauke wannan biyan bashin. Kun ga dai matsayin shahidi a musulunci. Saboda haka shi wannan hadithi ko wa'annan hadisai duka in muka haɗa su za su zama mana manufa wajen isar da shi wannan saƙo ga al'umma, domin 'yan uwa su amfana da karɓan haƙƙinsu a gurin wanda ya riƙe musu haƙƙinsu. Amma kada mu manta, wanda duk yake cikin rashi, wanda duk bai da shi, to ka a matsa masa. Idan ma ka yi to ka yi abin da ba daidai ba, domin shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi addu'a, rahimallahu ra'an samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara wa samhan idza qada wa samhan idza iqtada, ko kama qala alaihi salam. Zalla ce Allah ya ji kan mutumin da yake mai sauƙi idan wato zai siya, zai siyar, idan da mai sauƙi idan zai siya, sannan mai sauƙi idan zai wato biya bashi, da kuma mai sauƙi wajen bin bashi. Ma'ana kai ka ba da bashi, in za ka bi ka karɓa kana sauƙaƙawa ba ka takura, kai kuma mai biyan ka zama mai sauƙi ba mai taurin bashi ba. Kai mai siyarwa ka zama mai sauƙi wajen siyarwa, kai mai saye ka kuma ka takure mai sayarwa ka sa shi lalle lalle ya siyar maka a yadda bai yi niyya ba, yadda zai za ka takure shi bai ci riba ba. Wannan duka shari'a ta yi kula da wannan. To da haka duba da waɗannan nassoshi na hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa muka ga dacewar a ba da wannan sirri. Kamar yadda kuka sani, al'amuran mu komai muna yin sa ne akan tsari kuma akan ilimi, gwargwadon yadda Allah ya fahimtar da mu. Ba kasafai muka cika yin magana ba ba tare da mun ba da hujjoji
Wanda ya sa muka faɗi wannan al'amari ba. To da haka ita wannan ya ƙaharu ma'anarta ya mai tilastawa, ya mai tilastawa, ƙaharu ko ya mai rinjaye. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi subhanahu wa ta'ala. Ubangiji mai rinjaye ne saman bayinsa. Ya rinjaye su gaba ɗaya, wanda ya ga dama shi suke yi, tabaraka wa ta'ala. To da haka sai ka ɗafe wa sunan, sai ka ɗafe wa sunan, kai ta kai ƙara gurin Allah, ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu, ga wani ya ci mun bashi na, yana da shi ya ƙi biya, ya Allah ka matsa shi ya biya mun. Ya Allah ka matsa shi ya biya mun, ya Allah ka matsa shi ya biya mun. Sai kai tai ya ƙaharin nan kai ta 12,000. In abin ya yi girma kuma kuɗin suna da yawa ko abin an daɗe har ma an bar zancen, to ka iya yi 12,000 ka maimaita kwana 12. Shi maimaita aiki ana yin sa ne don dacewa da ijaba. Don dacewa da ijaba. In ba a dace yau ba, gobe in an yi ƙarshe a dace da sa'an ijaba, ko jibi in an yi, shine ake maimaita. A dai yi so 12 a samu a dace da ijaba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sadaka wannan gashi nan dai fa'ida ce irin wadda ba a fito da ita, saboda yawanci muhimma ce da almajiri in aka zo masa da magana irin wannan yakan samu alheri sosai. Don haka adana irin wannan sirrin ake. To yan uwa almajirai, ku min afuwa. Saboda haka yan uwa wanda yake da dama sai ta bugawa, Allah ya fito mar da haƙƙinsa, don in yayi ya taimaki wanda yake bi, ya taimaki kansa kuma ya taimaki wanda yake bi, musamman in ba yafewa zai ba, ka aje kiyama ya je da haƙƙin mutane a kansa. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya sauke mana nauyuka da suke kanmu wanda yake na Ubangiji da kuma nauyukan halitta, ya ba mu ikon saukewa. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.